Wai ban sani ba, kila ko ni kaɗai ne na gano wannan abun. Wai jama'a, kun gano cewa America akwai wani abu da take shiryawa? Shi yasa ta fito da mining na Interlink, ta fito da mining ɗin Pi Network, ta fito da mining ga sanan. Bari in gaya muku wani abu ku ji. Ta inda za ku san cewa akwai wani shiri da America take a ƙasa. Ta yaya za a ce bankin America ya fito yana gaya mutane cewa wai dala za ta faɗi, dala ta karye, dala za ta faɗi? Shugaban ƙasar America Donald Trump shi ma kanshi ya fito ya yi irin wannan kalaman akan cewa tattalin arzikin America ya faɗi ƙasa warwar. So idan muka duba kuma ta gefe guda, me Dangote ya faɗa? Ai na san kwanakin baya kun ga bayanin Dangote ya yi akan cewa dala, idan ka san kana da dala, kai ƙoƙarin fito da ita, in kana da dala da yawa ka fito da ita ka saida domin
New policy of the government supporting the downstream, you see the dollar rate will actually improve a lot. I mean, if I have dollars today, I'd rather sell than to wait till next one month or so. You
So da farko mutane suna ce min, "Cizo, ya ake buɗe shi wannan project ɗin? Ni ma ina so in yi." So ka kalli wannan bidiyon tun daga farko, na muku alƙawari zan nuna maka yadda zaka buɗe shi da yadda zaka danna mining har zuwa ranar da zaka cire dalolinka ka je ka buɗe shagon ka, kai ma ya kasance kai ma ka mallaki shago naka na kanka. Kun gane? So abin da zaka shine a farko shine, abin da zaka shine na farko, idan ka danna link, zan aje muku link a ƙasan comment akan page ina na Cizo Germany, gashi nan akan Facebook. Yawa, ka tabbatar da ka je wurin comment zaka na aje link, sai ka danna wannan link din. Kana dannawa zai ce ka sa fuskar ka. Zaka sa fuskar ka. Bayan ka sa fuskar ka, so shine wannan KYC, ma'ana account ɗaya. Kakka kuskure ka ce za ka buɗe account guda biyu. Idan ka buɗe account guda biyu, za su rufe account ɗinka duka guda biyu, kai asara. So bayan ka sa fuskar ka, sai kai download ɗin application ɗin na Interlink a cikin Play Store, sai kai login account ɗinka, za ka sa lambobi guda shida, ka ƙara maimaita guda shida, shikenan. Kun gane? Sai kuma inda ake danna mining nan wadan, kun ga nan wadan shine inda ake danna mining. In ka shiga page ɗinka za ka ga wadan da aka sa mine, nan wadan ake danna mining. Sai kuma akwai abu guda biyu da ya zama dole sai ka yi shi. Na farko, akwai kyauta da suke ba da na shi Interlink guda 1000 idan ka ɗauki invitation code ka je ka sa. Wannan shine invitation code ɗina, kun ga shi, wannan lambobin ka ɗauke su, sai ka danna can sama. In ka shiga account ɗinka, can sama za ka gani inda ne circle, ka taɓa wajen. Idan ka taɓa wajen nan wadan da aka sa referral code ɗin nan, to ka dangwala wajen. Idan ka dangwala wajen, zai nuna maka inda, sai ka taɓa wajen woman hash, woman hash ɗin nan, woman hash. Ka taɓa wajen woman hash ɗin nan. Idan ka taɓa wajen woman hash, so zai a ƙasa gashi nan inda aka ce "Enter invitation code", to kai ka sa invitation code ɗina a wajen. In ka sa, kana danna submit, za su baka guda 1000 kyauta take yanke. Dole sai kai wannan abin, baka yi ba, ba za ka tara shi da yawa ba, kuma ba za ka samu da yawa ba. So idan baka samu ba, za ka samu ba, amma 1000 direct za su baka 1000 idan ka sa invitation code ɗaya kenan. So banda wannan, mun gama da wannan ɓangaren. Sai abu na biyu kuma da zaka shine, a saman account ɗinka ka lura za ga wasu abubuwa suna wuce, har da kofi da wasu gida. Wannan babban kamfanin ne. To kofin nan da ka gani gashi na ya wuce, kun ga shi, sai ka dangwala shi. Idan ka taba shi, to zai nuna maka cewa sign in, sai ka taba sign in. Bayan ka taba sign in, to zai nuna maka ce sai ka ja saman wayar ka, ka dan ja sama haka. In ka ja, ka ja, za ga inda aka rubuta, za ka rubuta pool da kuma wannan da pool din, shi zaka taba. Kun gane?
Ka taba mene? Ka taba wajen pool ɗin nan. Kyauta ne wanda za su raba. Dole ana sai kai wannan abin, za su raba shi ma kyauta, za su baka 20%. To in ka taba pool, to zaka sa invitation code ɗin nan, shi ma nan zan aje muku shi guda biyu kenan ko. To ka ɗauki invitation code din, shi ma ka sa shi a wajen. Kana sawa, za su baka shi ma kyautan 20%. Kada ku manta. So wannan shine abin da ya kamata, ya zama dole sai kai wannan abin. Sai zaka yi create na wallet. Gashi nan wajen ka taba wajen ƙwallon duniya a can sama, zai ce maka create wallet. Zaka create wallet. Inda aka rubuta maka backup, zaka taba backup, za su baka passphrase, kai screenshot. Bayan kai screenshot, sai ka duba, za su ce ka sa lamba kaza, ko ne da lambar shi, lambobin da suka nuna maka sai ka sa, sai ka sa na lambobin, shikenan. Sai kuma akwai inda zaka yi create group in kana so a cikin Interlink, mutum biyar ne za ku sa. Shi ma wannan kullun suna bada guda 180, mutum biyar. Idan ka taba ka shiga wajen kan wannan mutanen nan, zai ce maka za ka wajen plus, sai ka danna plus, za ka anso invitation na wani, invitation code na wani, sai ka sa wajen. Kana sa, za su ce maka kai create link, za su baka link, sai ka tura ma wanda ya baka invitation code, sai ya danna join. Haka mutum biyar kenan ko. To shine kullun za su baka shi ma wannan guda 180. So ka ku wasa. Abin da zaka shine kai ƙoƙari ka share wannan bidiyon. Ni na gama aiki na, kuma na muku alƙawari zan kawo muku bidiyo har zuwa ranar da zaka cire kuɗin ka, kai ma ka je ka dan buɗe shagon ka. So Allah subhanahu wataala ya ba mu sa'a. Kai sharing domin wani ya gani, shi ma ya amfana. Domin idan ba ban zo na gaya muku ba, na sa hasara da bakin ciki, to ƴan wasu ƙasa ne za su kwashe duke da za a raba. To ni ma na san ƙasa ta, ƙasar Hausa kenan ko, suna buƙata. Najeriya, Ghana, Niger, Chad da sauran Kamaru da wani waye suna buƙatar kuɗaɗen nan, domin muna cikin wani halin haulayi, shugabannin ba tausayin mu suke ba. So ga dama, ni irin taimakon da zan baku, an ce kowa da irin yanayin dama da Allah ya bashi. To ni ga dama da Allah ya bani, kuma na zo na yi amfani da ita, na sanar da ita. Kai kuma sai ka zauna ka yi tunani, kaga zaka iya yi ko ba zaka iya yi ba. Na farko, idan ka san ba za ka iya ba, ka buɗe, domin idan baka danna mining, za su kwashe abin da ka tara. Dole ka zama kana yin mining, ka zama very active. Na fita yaƙin ku. Wannan shine abin da ake buƙata kai kadai. Ba kuɗi zaka sa ba, ba kuma za a ce wai sai ka kawo wani abu ba ne tukuna kafin ka fara. Kyauta ne, ko sisi ba za ka sa ba. Jama'a, na gode, sai an jima. Amin sharing. Kuma Allah subhanahu wataala ya kara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ahalin gidansa. Mun gode.